Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Tsawon shekaru 8 babu abin da muke ji sai tsiya, domin matsiyata na kan mulkin jihar Kano, banda sata da yankewa ma'aikata albashinsu tare da yin kashi raba da 'yan kwangila, babu abin da suke yi a cikin jihar ta Kano. Cewar tsohon gwamnan jihar Kano, haka zalika tsohon sanatan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakika wannan bayani ya jawo cece-kuce ƙwarai da gaske, musamman ta fuskokin 'yan adawa waɗanda suke ganin tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana matuƙar kawo masu tsaiko haɗe da waɗansu cuwa-cuwa a dangane da tafi da siyasar su, yadda yake fitowa yana aibanta su a idon duniya. Sai dai kuma dama masu iya magana suna cewa ko ya iya allansa ya wanki. Lalle babu shakka wannan al'amari ne wanda ya zo sabo irin tafi da siyasar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da yake a jihar Kano, ta ɓangaren fitowa da yake yi wa 'yan adawar kaca-kaca, wato dai ya yi kan mai uwa da wabi ya fatattaka su. Hakikanin gaskiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mutanen daga ɓangaren 'yan jam'iyyarsa suna yabansa a dangane da yanayin yadda baya barin kota kwana ga duk mutumin da ya mai kankara, shi kuma zai ƙoƙari ya ga ya mai na itace. Haka ita ce tafiyar siyasa. Idan aka taba ka yau, aka taba ka gobe, aka ji kayi shiru, to hakikanin gaskiya wanda yake neman ganin wajen inda kake kwana to fa ya gani. Lallai babu shakka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito da sababbin kalamansa kan makiya, yayin da kuma yake bayyana wa duniya cewa lallai fa babu shakka waccan jam'iyya ta adawa ba fa jam'iyya bace ta ku zo mu gani, jam'iyya ce irin ta Allah wade, wanda ma ya fassara hakan da cewa jam'iyya ta je kana yi ka ta Allah ya isa, babu inda wannan jam'iyya dama za ta je, dole ne sai ta tafi, babu ita babu kayanta a cikin jihar Kano, yayin da aka yi wa 'yan cikin jihar Kano mulkin kama karya. Yanzu kuma Allah Subhanahu wata'ala ya tashi nuna ishararsa, yayin da ya tashi karɓar mulkin sai an ce salin alin ba tare da barin su su sha ko da ruwa ba, wanda aka yi masu tumbur tsirara, aka yi masu bakatar, babu komai a cikin jihar Kano. Lalle babu shakka wannan al'amari ya faranta wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yayin da yake kirarin cewa wannan duk abu da suke yi su fa suna yi ne domin ganin cewa talakawa sun samu mafaka, haka zalika sun samu maraba. Jihar Kano ba dandali ba ne wanda za a mai da yi dandalin ta'addanci. Jihar Kano a jiha ce wacce take mai tsarki, haka zalika take da mutane masu tsarki a ciki, kuma mutane waɗanda suke da ɗan rauni a cikinsu, wanda ake so a ga an tallafa mutane, an ciyar da jihar Kano gaba. Amma idan akwai irin waɗancan masu irin wancan mulki na cusa a aljihu, to hakika babu inda za ta je, sai dai daga su sai iyalansu. Idan suka gama tatake jihar Kano da kuma jama'ar Kano, za su iya sanja magari domin su je garin wasu su kuma gina wancan garin sun rusa nasu. Wannan maganganu na Rabi'u Musa Kwankwaso, hakika 'yan adawa sun ji raɗaɗi akan maganganun, duba da abin ya zame masu duka biyu, ga wani abin da ya faru da suna rasa gwamnatin su da suka yi, ga kuma wannan kalami na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya fitar. Wannan abubuwa sun zama sun yi masu bulala biyu, yayin da kuma shi ɓangaren Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso 'yan jam'iyyarsa suke yaba mai haɗe da goyon bayansa akan cewa kar ya raga masu ko guda ɗaya, sabida idan dai su ma irin wannan damar ta zo hannunsu ba sa raga mutane ko da su ɗaya. A daidai wannan lokaci yana da kyau a ce an tafi da siyasa a haka. Wannan ne zai sa 'yan adawa su riƙa shayin abin da za su yi, wanda wani idan ya zo ya hau mulki zai faɗa ya ce wannan shine aibinka. To akan hakan muke so 'yan siyasa su kasance suna yin abubuwa irin waɗanda suka dace. Kuma dama a duk lokacin da wani shugabanni suka haɗe kansu, to haƙiƙa fa akwai matsala, duba da babu mai iya fitowa ya ƙalubalanci wani a tsakaninsu. Wannan ƙalubalen shine yake nuna kuskure, ana nuna ma a nan wajen kayi kuskure, don haka sai ka gyara nan gaba. Wannan shine ikirarin Rabi'u Musa Kwankwaso, da fatan Ganduje zai gyara abin da ya yi shi da 'yan tawagarsa, in ji Kwankwason. Masu mu yau da kullun, shi menene ra'ayinku akan waɗannan sababbin kalamai na Kwankwaso?